Shi fa dududu da sa sunansa da sarkin yaƙin Baba Cani fa shekara ɗaya ne, shekara ɗaya ne. Ni kuma a yanzu ba wai fariya zan yi ba, ba kuma ji da kaina zan yi ba. Ni ne mutum na farko kama daga Nijar har Najeriya, kama daga 'yan TikToker na Nijar da Najeriya ga baki ɗaya, shekara 3 da ta wuce zuwa shekara 4, babu wanda aka ɗauki bidiyonsa aka je aka kai Télé Sahel na Nijar ga baki ɗaya aka saka ga baki ɗaya. Ba fariya zan yi ba, Nijar da Najeriya ga baki ɗaya babu wanda aka ɗauki bidiyonsa aka kai Télé Sahel na Nijar ga baki ɗaya aka buga shi duniya ta gani, Ali Suwaga ne. Ina alfaharin da cewa ni ne ɗan TikToker guda ɗaya wanda shugaban ƙasa Baba Cani ya sa aka kira ni, mun kai minti 5 muna tattaunawa da shi saboda irin ƙarin bayani da
To, assalamu alaikum wa rahmatullah. Masu bibiyan mu da kallon mu a wannan shafi, barkanmu da warhaka, da fatan mun kasance cikin ƙoshin lafiya. Muna muku fatan alkhairi. A 'yan kwanakin nan, idan ba ku manta ba, ana ta wata takaddama inda social media ta ɗauki zafi tsakanin matasan Nijar wanda suke gida Nijar da kuma wasu wanda ba sa wato Nijar ɗin. Tsakanin magoya bayan Janar Abdulrahman Tchiani da kuma magoya bayan Bazoum. Wannan turka-turka ta samo asali ne bayan wani matashi ɗan Najeriya da a baya yake ayyana kanshi a matsayin cewa shi ne sarkin yaƙin wato Baba Tchiani, inda kuma daga bisani ya fito yake cewa bayan nazari da fahimtar wasu abu da shigan shi Nijar da ya yi, ya gano cewa lallai Bazoum shi ya fi cancanta da Nijar, karɓa mulki da aka yi a hannun shi ma ba daidai ba ne. Inda ya fara yin kiraye-kiraye da cewa bayan ya ce ya ajiye muƙaminsa na sarkin yaƙin Baba Tchiani, ya haɗa da kiraye-kiraye da wanda suke tare shi a wannan tafiyan su ma su ajiye wato makamansu na yaƙi. Inda ya ɗauki salon cewa yanzu zai fara yaƙi ne akan lallai a dawo da Nijar wa gwamnatin baya, wato gwamnatin Bazoum. Inda har wasu wato muryoyi nashi suka fita akan yana neman haɗin kan wasu daga cikin 'yan gwagwarmaya irin su Ali Suwaga da sauransu. Inda har yake nuna cewa ai Ali Suwaga abokinsa ne, suna tare da dai sauransu maganganu. To wannan dalili ya sa 'yan gwagwarmaya da dama na Nijar da sauran mutane suna ta tagging na Ali Suwaga a kan su ji ta bakin shi akan wannan al'amari. Shin da gaske ɗin shi abokin wancan bawan Allah ne, suna tare? Shin Ali Suwaga zai mara ma wato wannan baya wajen su zo su yaƙi gwamnatin Nijar ta yanzu akan a dawo da Bazoum ɗin, ko kuma wani hali ake ciki? To hakan ya sa abun ya yi yawa. Ali Suwaga yanzu ya zo wato ya buɗe wuta, ya yi zazzafan martani akan wannan al'amari. Idan kuka biyo mu cikin wannan bidiyo, za mu kawo muku abun filla-filla, daki bayan daki. To amma kafin mu kawo muku Ali Suwaga, akwai wato 'yan gwagwarmaya guda biyu wanda na san za ku so ku ji martaninsu akan wannan al'amari. To za mu fara kawo muku su, kana da ƙarshe mutum na uku sai zama shine za mu rufe da Ali Suwaga ɗin. Inda daga nan kuma sai mu abin da muka saba, mu shiga cikin jaridun Nijar, Burkina Faso, Mali, Najeriya da sauransu domin jin halin da duniya ke ciki da kuma irin ci gaban da aka samu a cikin waɗannan ƙasashe. Kamar yadda muka saba, kada manta da yi mana sharing, liking, idan ba mana subscribing ba kuma a mana. Muna muku fatan alkhairi, mu je zuwa.
Ta'ala wa barakatuh. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Yan uwa Nigeria, da yake dai ba ma lahiya ke gare ni sosai sosai ba dai, alhamdulillah. Zan wani kare na so in ba amsa a cikin wannan bidiyon. An ce dan banza dai yashi na. Kenan ku kun dan mani wa da Niger ɗin take can warko hakan na take har yanzu. Duk wani ɗan Najeriya shi koshi wow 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 a doki kuɗi a bashi. Shi an zakko da kai kace kai sarkin yaƙin Cani, uban wa ya sa kai Cani sarautar yaƙi? Uban waye aza ka, uban waye sabke ka? Mu babu ruwanmu da kai. Ka hau ka sabka, ba mu san hawan ka ba, mu san saka ka ba. Dan haka ba ruwanmu da kai. Na ji ka ce wai kai sarkin warko, kana sarkin yaƙin Cani. Ce ka kai irin Nijar ɗin ta farko da ka to ka ce wow wow a doki kuɗi a baka.
Dan uwarka ka je zuwa sana'a, ka jiya? Dan uwarka ka je zuwa sana'a. Nijar nan ta hito da warkasanta yanzu, in ka yi na ka samu, in baka yi ba kuma dan ubanka sai ka zama haka nan. Ka gane ko? Wai sarkin yaƙin Cani, sarkin yaƙin Cani. Uban waye saka? In kana so ka dai ka zan sarkin yaƙin Tinubu, shi ɗan Najeriya, Cani ɗan Nijar ne. Cani shugaban ƙasar Nijar ne, mu ba mu saka ba, ba mu taɓa saka ba. Ba mu taɓa neman ka ba. Ka yi kawo banza, ba kai ba ma kawo banza. Gaske ka gane. Duk abin da za ka yi ba a saka ba, banza ta kawwa. Kaga dai mu 'yan Nijar ba mu neme ka ba. Cani bai saka ba. Wani minista na Cani bai saka ba. Kai ko mayar bai kai ko wani ɗan Nijar mazaunin Najeriya bai taɓa saka wannan aikin ba. Ka gani. Abun da kaka zato ce haka irin war sauraron nan sun kai zakkuwa su zo ka su gurnanin su nan Nijar su ga shugaban ƙasa a ba su kuɗi hakan nan. Kai baka samu hanyar zakkuwa ganin Cani ba. Kai baka samu wani wanda ya ce maka amshi ga wani abu ba. Yanzu ka koma Bazoum, to koma can, su a da kuɗi su suna baka. Waɗanga gaskiya ta sun ga toyi ba ƙarya ta sun ga toyi ba. Ka gane? Waɗanga gaskiya ta sun ga toyi. Koma wajen Bazumiya, su suwa da kuɗi suwa baka. Waɗanga ko suwa da kuɗi ba su baka. Ka gane? Au, a zanka zuwa a yi aiki ya yi duk wani kuwace kuwace ka ja. Eh, ba wai kana cewa wai kai kana mina na, me yasa ba ka kai ma Tinubu sarautar yaƙi ba? Dukkan mutanen gwamna Najeriya babu wanda za ka yi ma sarautar yaƙi sai ɗan Nijar, sai gwamnatin Nijar. Kama kama rena mutane wallahi. Uban waye saka? Uban waye saka? Sarautar yaƙi kuri ƴan ta'adda nan zuwa ana ɗarmin uwayenku ana ciniki kamar raguna. Baka can kai sarautar yaƙi a samu wannan ba, sai ka dawo Nijar za ka ce kai mu shugaban ƙasar mu sarautar yaƙi. Ha? Ko baka san duk wani ɗan ta'adda ya bayar Najeriya Nijar aka kashe shi ba? Mu za kai ba sarautar yaƙi in ba kare mu ba. In ba mu sarautar yaƙi ba, kana yi mana sarautar yaƙi. Tunda duk wani ɗan ta'adda ya bayar Najeriya zo su wane na duka ɓalere suwa duk baka san Nijar aka kashe su sun baye ku. Bello Turji ma an yi tsallako zo Nijar kwanai sun ƙare in baka sani ba. Mu na addare mu muku sarautar yaƙi, ba wai ka tau kai mu na ba. Kai in ba kare na mutane ka ce kai sarkin yaƙin Babu Cani, uban waye saka? Mina hakin banza ce haka haka na kuɗi ga samuwa.
Na sarkin yaƙi wanda kuka fi sani na a kafa ta TikTok, wanda yake yaƙi akan Abdulrahman Tchiani. Jama'a, a rana irin ta yau, ranar Litinin 6 ga wata 7 2026, na ajiye mukami na na sarkin yaƙi duba ga yanayin wasu dalilai masu muhimmanci. Jama'a.
To, ‘yan uwa, barkanmu da dare, kyakkyawan fatan alkhairi. Da ban so na yi magana akan gayan nan ba, amma mutane da yawa suna ta yi min sharing, suna ta yi min sharing, na zaɓi to bara na yi magana. Ina kallon sa yana abubuwansa. Kun san dalilin da ya sa ban yi magana akan bawan Allah nan ba? Gaba ɗaya maganganunsa babu manufa, saboda toka yake da warwara. Yau zan muku fashin baƙi a game da wannan bawan Allah akan wannan bidiyo da yake. Kuma duka a wannan bidiyon zan muku fashin baƙi dalla-dalla ku gane cewa baya da manufa. Da farko ka ce kai ne sarkin yaƙin Baba Abdulrahman Tchiani, kai ka naɗa kanka kuma kai ka sauke kanka, don mu ba mu da labari. ‘Yan uwa, ku gane wani abu, daga inda za ku gane cewa wannan bawan Allah ba shi da manufa. Misali ɗaya zan muku tak. Masalan kai ne kake da gida, da iyalanka da ‘yan uwanka da kominka a cikin gidanka. Ga gobara tana ci a gefe, sai ka hango gidan maƙotanka wuta ta kama, sai ka yunƙura ka bar ta cikin gidanka, ka tafi waccan gobarar maƙotanka, ga fa tana ci da wuta da ‘yan uwanka da iyayenka. Sai ka tafi maƙocinka, shi za ka yi wa yaƙi ka kashe mar gobarar da take cikin gidansa, amma ka bar taka. Mai lafiyayyen hankali, akwai manufa a cikin wannan magana? Akwai manufa a cikin wannan yaƙin da za ka yi a gidan wani maƙocinka, ga wutar a cikin gidanka? Mai hankali ne fa zai fahimci me nake nufi. Na ɗaya, kafin ya tafi Nijar, ku saurare shi ku ji.
Jama'a, mun ga abin alkhairi da ya ƙara faruwa wanda mai girma Abdulrahman Tchiani ya ƙara haɓaka wasu sababbin jihohi har guda 11. To alhamdulillah, dama Allah ya taimake mu ba mu zo ba, mun daga tafiya sai ranar Litinin. Kuma Allah ya yarda ranar Litinin ɗin nan za mu zo Nijar, kuma za mu ziyarci har sababbin jihohin da aka yi. Jama'a, wannan abin da aka yi ne an yi ne domin ci gaban Nijar, kuma wannan abin tabbas ya yi wa fada daɗi duba ga yanayin yacce mai girma Abdulrahman Tchiani
To, ‘yan uwa, kun saurare shi da idon basira, kun saurare shi, mu je zuwa ku saurari kuma wannan bayan ya dawo.
Da abokan arziki ne, kowa da kowa fatan alkhairi. Jama'a 'yan Nijar, bari mu gaya muku gaskiya. Wallahi wallahi, sati ɗaya da Bazoum yayi akan mulki ya fi wata 35 ɗin da Tchiani yayi yana
Kun fahimta? Kun gane cewa akwai tuka da warwara a cikin maganganunsa? Akwai tuka da warwara tibra. Mu je gaba. ‘Yan uwa, wannan bawan Allah, abokinmu, ka ji tsoron Allah. Rayuwa da kake ganinta ba komai ba ce ba, wata rana sai labari. Idan ba ka yi ƙoƙari a midiya ka yi amfani da ita wajen faɗakarwa da abubuwan da zai kwantar da hankali, wallahi ka kiyayi ta da fitina. Saboda irin yanayin yadda ka ɗauko contact ɗinka, akwai fitina ba ƙarama ba a ciki. Kuma abin da zai ɓatawa mai hankali da tunani rai, ba a cikin ƙasarka ba, ka tsaya cikin ƙasarka ka ba da gudunmawar da ya kamata a cikin al'ummarka, tunda ka ce kai mai gaskiya ne, kana faɗa da gaskiya da kuma wanda ake taushe haƙƙinsu. Ka fahimce ni ai? A cikin maganganunka ka gane wani abu, kana so ka kushe Baba Abdulrahman Tchiani, to ta wasu ɓangarorin ma yabansa kai a cikin maganganunka. Bari in sa ma ka gane cewa akwai inda ka yabi Baba Abdulrahman Tchiani. Mu a matsayinmu na Nigerian wanda muka fito daga ƙauye muka san meye rayuwa, yabansa kai muka ji daɗi, kai baka sani ba. ‘Yan uwa, wannan bidiyon ku saurara ku ji a taƙaice.
Me ta'addanci? Sai da Tchiani ya hau mulki 'yan Nijar suka san meye yunwa. Yau a ce ɗan Nijar yana zaune a Nijar amma wai shinkafa 'yar Hausa yake ci. An zo an yi ƙarya da shinkafa Ona ta wadata. Wannan shinkafa Ona iya sojoji ne suke amfani da ita. Maganar gaskiya, talakan Nijar baya cin Ona. Talakan Nijar shinkafa 'yar Hausa yake ci. Kuma wallahi sai mun fito mun yaƙi wannan azzalumin mutumin. Ko muna ƙara gaya muku gaskiya a matsayin mu na
Masoya, kun gane cewa akwai tuka da warwara cikin maganganunsa. Ka ce 'yan Nijar yanzu shinkafar Hausa suke ci. To, mu da muka zauna mu da aka haife mu a Nijar, muka shiga ƙauyuka, muka yi rayuwa a ƙauye, da muna cin dawa, muna cin hatsi. Kaddara ma wani lokacin dawar zaka ci, amma za a kwana baka ci ba wata rana. Yau an yi abinci, gobe ba a yi ba, yau an yi, ana ta fama da rayuwa dai, alhamdulillah, kwanci ka tashi. To, sai aka kawo matakin da yau ake cin shinkafa 'yar Hausa. Dan Allah, ci gaba aka samu wa talakawan Nijar ko baya aka ci? To yabo kai baka sani ba, abokina. Don haka ka gane rayuwa. Baba Bazoum da kake magana a kansa, duk wani ɗan Nijar ba wanda baya son Baba Abdulrahman Tchiani. Ba haihuwar ɗa a cikin gidanka dan saboda ya yi laifi ka ce ba ka son sa, sai dai ka guji, sai dai ka ƙi sa saboda wannan laifin nasa. Ina fatar ka fahimta. Baba Abdulrahman, Baba Bazoum har yau ubanmu ne, har yau ubanmu ne. Duk wani ɗan Nijar yana alfahari da shi. Bas, amma me akwai dalili kuma ci gaba a Nijar, ka gane, ba wai ita gwagwarmaya ba wai ana yin ta ba lokaci ɗaya a samu natija. No, ba zai yi ba. Eh, dole sai a hankali, a hankali, a hankali. Shi isa ba za a taɓa ba ci gaba Afirka in ba an samu irin su Baba Abdulrahman Tchiani ba masu jajircewa. Ba wai ci gaba ba ake tunani wai ta yau sha yanzu magani yanzu, ba zai yiwu ba, dole. Yauwa, kuma abokina, a cikin maganganunka har akwai nau'i na butulci. Me butulci da ka yi? Lokacin da ka shiga Nijar ka nuna aminci, daga ƙarshe ga abin da ka faɗa.
Yi tafiya hanya ta biyo shi ta Nijar a ce an kama shi, ƙarya ne. Kuma da wanda muke ƙara miƙa saƙon godiyar mu ga mai girma Abdulrahman Tchiani kuma shi karan kansa gwamna da ke cikin Zinder, bisa irin karrama mu da aka yi da aka karɓe mu hannu biyu. Babu abin da za mu ce sai illa Allah Ubangiji ya saka musu da alkhairi. Wannan ziyara ita ce ziyarar mu ta farko wacce daga nan kuma za mu yi Niamey, daga Niamey za mu yi Agadas, daga Agadas za mu koma Najeriya.
Kun yadda? Ya je ya yi zumunci a can, ya kaga shine ake cewa ɗan akuya a rago da akuyar menene, ɗan akuya da fatar rago ne, da fatar kura. Ka nuna adalci a can, ka nuna karamci, an yi mashi, amma kuma daga ƙarshe bayan ka dawo sai ka nuna butulci. Yani wannan maganan da take fitowa daga bakinka ba ta zama alkhairin abin har cikin zuciyanka ba, a fatar baki ne. Da ka isa, kai namiji ne, ka yi magana a can ka nuna musu cewa ai ga abin da yake, inda adalci za ka yi.
Da sai ka nuna musu cewa ga kurakuran da ka gani a cikin ƙasar, ga abun da ka gani, ka yi shi a adalce, ba a midiya ba. Abokina, ka gane wani abu, maganganu a midiya ba wanda bai iya rashin kunya a midiya ba, amma tafarkin da ka ɗauko, na rantse da Allah, shugabannin kai ka san na san ka zauna a Saudiya, irin abubuwan da kake wa shugabannin Najeriya da na Afirka, kai ka san ko sama kake cizo aka ce ka kafa wani shugaba a Saudiya, ka yi wannan bayanin kana cikin ƙasar Saudiya, wallahi ƙarya kake. Ai in ka ji jarumi yana magana, bai je hannu ba ne Alhaji. Wata magana da kake wai ga ta nan ma ba ga ita nan.
Dai kai jahili, kai da kake fifiga zaka kama ni, ko uban ka ba daidai ba, ba sai na kafe shi ne magana ba. Ko na ma kama da mai tsoron kame? In ina tsoron kamu, zan ringa irin bidiyoyin da nake? In ina tsoron mutuwa, zan ringa irin bidiyoyin da nake? Kaga, na san zan mutu, ban san a wani irin hali zan mutu ba, kuma na san zan mutu din, kuma kai ma zaka mutu. To dan me zan ji tsoron wani? Idan ka kama ni ne aka zalunce ni, zan shanye duk irin zalunci, amma na fito zaka gane cewa
To kaga daidai nan abokina, shawara ce zan baka. In banda a Najeriya kake, inda matasa da kowa ya rena hukuma, wallahi ba wai a Saudiya ba, wallahi ko a Nijar baka isa ka fito kai ikirari da wannan maganganun da kake ba, kana nuna kafi ƙarfin gwamnati. Wai mutane suna bani mamaki, daga mutum ya fara ɗan riƙe miliyan 10 sama, abin da ya miliyan 20 zuwa 30, kawai sai ya riƙa jinsa wani shege ne. Abokina, hukuma duk inda take hukuma ce. Yadda tsarin da ka taho abu ne mai kyau na ɓangaren goyon bayan gaskiya, amma ka gane ita gaskiya, yayin da zaka gaya wa mutum ita, ko zaka ja hankali, ko zaka nemi haƙƙin wani, ka yi shi da hikima da kuma jan hankali da tattausan lafazi mai daɗi, shine kowa zai tsaya ya saurare ka kuma ya amfana da abin da kake faɗa. Amma wannan tarikin da ka ɗauka na irin wannan cin fuska da wan manya da baka ganin girman kowa, wallahi ba inda zaka da shi. Kuma mun baka shekara 5 mu gani kai da Baba Abdulrahman waye zai riga wani sauka. 'Yan ƙasa suna so, muna so, muna jin daɗi, 'yan uwanmu suna yaba, to me ake so?
Yaƙi wanda ya naɗa ma kanshi, yana jin yaƙin nan amma bai san yadda aka yi shi. Ku saurare shi.
Nan za su tau. Akwai wani za ka san shi, Zakin Arewa, yana amfani da Zakin Arewa. Sannan kuma akwai Ali Suwaga. Ka san duk abokanai na ne sosai, aminai na ne, duk tare da su muke tafiya. Kuma sai a ƙara samo akwai wa'inda zan wa magana, wanda ni na fi gane irin wanda suka ba da ƙarfinsu da lokacinsu a kai, su zan kawo, su zan kawo in Allah ya yarda. Yadda dai a mara wa tafiyar tamu ƙarfi. Gayan mawaƙin Cani ne sosai, dan shi yake mana waƙoƙi. Shi ma dole za mu kwato shi daga hannun Cani ɗin nan. Zai shigo.
Wato jama'a, tun shekaran jiya ake target dina da wasu bidiyoyi da kuma yi mun magana ta wasu ma ban iya fitowa in yi magana ba. Na ga ya kamata in fito in yi magana saboda wani audio da wasu bidiyoyi da suka ringa fitowa. Wannan sarkin yaƙin da yake cewa shi sarkin yaki ne, ya danganta kansa da mu, ya ce ma wai zai siye mu, a ba da kuɗi za a siye mu, za mu zo mu ci gaba da tafiyar Baba Bazoum. Da na saurara haka sai na yi shiru. To amma yadda na ga mutane masu kima da daraja suna ta mun magana, Ali gashi fa ya kama sunan ku kaza kaza, ku fito ku barranta kansa da shi. To ina so in gaya muku cewa mu a yanzu a yanda nake, ni a yanda nake, don kun gani da mutum ko kuma kun ga hotona da mutum ko kuma kun ga mun zauna da mutum, ba fa shi yake nuna cewa wannan abokina ba ne kud da kud, ba shi yake nuna wannan ba. Mu da Allah ya wa ɗaukaka a yanzu, ba wai fariya za mu ko mu ji da kai ba. Akwai wanda idan ya ganka zai so ya halaka da kai ne, wani ma a yi hoto da kai idan ya je gaba ya ce ina alaka da wani, ai wani abokina ne. Wani ma zai yi ƙoƙari ya yi mu'amala da kai ko kuma ya yi bidiyo da kai ko kuma ya shiga gindinka domin mi? Domin ya samu wani aibu naka ya bata maka suna. Daman kiyayya ce da bakin ciki ta zo tare da su. Shi yasa ni yanzu dan mutum ya ce ai wani abokina ne ko kuma ai ina zama da wani, ina hira da wani, mu yan adam ne. Dole ne za mu yi rayuwa da 'yan adam 'yan uwanmu, dole ne, kuma dole ne mu shiga mutane. Ba wasu ƙabilu ba ne daban, mutane ne irin mutane, ba inda ya kamata mu yi rayuwa irin na mutane. To saboda haka ba shi ne yake nuna cewa wai wani abokin wani ba ne kud da kud.
Wani abokin wani ba ne gud da gud, ba shi yake nunawa ba. Muna da abokanai dai wanda muka tantance su, wanda duniya, wanda su kansu san da cewa abokanai ne na harjini. Akwai kuma waɗanda za su so su shiga gindinka ne domin mi? Domin su ɓata maka suna, ko kuma domin su ga wani aibu naka, ko kuma domin su dangantaka da kai don su samu wata ɗaukaka ko kuma wata biyan buƙata ta su. To na zo ne na yi magana akan wannan bawan Allah. Wannan bawan Allah da yanzu daga fitowar shi fa dududu da sa sunansa da sarkin yaƙin Baba Cani fa shekara ɗaya ne. Shekara ɗaya ne. Ni kuma a yanzu ba wai fariya zan yi ba, ba kuma ji da kaina zan yi ba. Ni ne mutum na farko kama daga Nijar har Najeriya, kama daga 'yan tiktoka na Nijar da Najeriya ga baki ɗaya. Shekara 3 da ta wuce zuwa shekara 4, babu wanda aka ɗauki bidiyonsa aka je aka kai Télé Sahel na Nijar ga baki ɗaya aka saka gabaki ɗaya. Ba fariya zan yi ba, Nijar da Najeriya gabaki ɗaya babu wanda aka ɗauki bidiyonsa aka kai Télé Sahel na Nijar gabaki ɗaya aka buga shi duniya ta gani, Ali Suwaga ne. Ina alfaharin da cewa ni ne ɗan tiktoka guda ɗaya wanda shugaban ƙasa Baba Cani ya sa aka kira ni, mun kai minti 5 muna tattaunawa da shi saboda irin ƙarin bayani da kuma gaskata shi da na yi akan yankinmu, yankin tafkin Chadi, da ya fito yi bayani. Shekara 4 nake gaya muku ba yanzu, shekara 4. To ya jama'a, tun wannan lokacin ku kun san cewa in bi ne mu bi kuɗi, babu irin wanda ba sa bi mu, kama daga Nijar da Najeriya. Ka zo a yi tafiya, wasu ma su ce ga ɗan siyasa ne, wasu ce kaza, wasu ce kaza, amma ban taɓa kallon mutum ba. Ba zan ce ba na buƙatar taimako ba, amma ta ya taimakon zai zo? Zai ɓata mun suna ne ko kuma za a siye ni ne? A'a, idan mutum ya ga dama yayi wannan wala halba, amma mutum ya ce wai zai siyi Ali Suwaga saboda kuɗi, ku kanku yan Nijar ya kamata ku zama shaida. Kuma sannan ni fa gwagwarmaya fa ba ina yin ta ne wai dan ka san ni ba, ba kuma ina yi ne wai dan ka taimaka min ba, ba kuma ina yi ne wai kawai dan su wani su ce ai na burge su haka kaza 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 kaza. Wallahi ni ina yi dan Allah ne. Kai da kake ganin cewa na burge ka, wallahi idan aka yi wani abin rashin gaskiya a ƙasar ka, zan iya fitowa in ce an yi abin rashin gaskiya, ban yadda ba, dole ne a gyara. Kai da kake ganin cewa kuma bana yaban ka, bana son ka, yau idan ka gyara hanyar ka, zan iya fitowa in ce wani sun gyara, saboda haka muna musu addu'ar Allah ya gyara su. Babu wani kuɗi ko wani abu da ya sai siye ni, babu. Saboda haka ku yanzu idan za ku duba ma a duk duniyar TikToka ga baki ɗaya na Afirka, ba zan ce muku na duniya ba, na Afirka ga baki ɗaya, wallahi babu wanda ake rufe masa akawun sama da ni. Babu wanda yanzu zan buɗe akawun yanzu za a rufe. Banda wannan bana gaya muku irin barazana da kuma abubuwa da nake gani. Wannan tsakanina da kaina ne, ba fitowa nake nuna mutane ba. Ba na fitowa ina bana saboda zunzurutun an ga barazanar ba za ta yi aiki ba, a siye mu da kuɗin saboda rashin gaskiya ba zai yi aiki ba, a zo a samu a tarsa samu mu sauke bidiyo ba zai yi aiki ba, har sai ta kai ta kawo. Ni ne mutum na farko wanda aka rufe masa akawun guda 69 a duniyar TikToka, kuma har yanzu fuskar tana nan, muryar tana nan, magana tana nan, tana tafiya inda take tafiya. Kuma sannan ina so in gaya muku gaskiya cewa wallahi mu gaskiya mu ba wai muna yin ta saboda Nijar ba, muna yin ta saboda duk duniya ne, ba wai Nijar kaɗai ba. Sai in yi wata, sati 2, sati 3 ma ban ka labarin Nijar ba, sai in na ga ya dace in yi magana akai sannan zan yi. Idan ina yin gwagwarmaya don wani ya so ni ne ko don in burge wasu wani ne, za ku ga bidiyo na so tari zan dinga yin shi akan abu kaza, akan abu kaza ne. To ina duba cancanta ne kuma ina duba gaskiya ne. Inda kuma ko ga mun dage muna bada bidiyoyi akai, wallahi ban san mu ba su ma san muna yi ba. Muna duba cancanta da kuma gaskiya da kuma wayar mutane hankali, shi yasa muke bidiyo akai. To shi yasa nake kira ga mutane cewa ni da kuɗi zai siye ni, wallahi tun kafin wannan yaron yayi suna da tuni kuɗi ya siye ni. Tun kafin yayi suna, ya san ma za a san shi a sarkin yaƙin Baba Cani, da tuni kuɗi ya siye ni, amma bai siye ni ba. Sannan ba shi kaɗai ba, tun kafin wannan lokacin a cikin gwagwarmaya nake, har ya zo da shi yake shekara 1. Saboda haka dan kun ji mutum ya kira sunanka ya ce ai kai ma kana so ka kana buƙata, ba wani abun ba ne. Wani buƙatar suna yake yi, wani kuma burin shi a ce ai wani abokinka ne, wani kuma ƙoƙari ya shiga gindinka ne domin ya bata maka suna. Saboda haka dan kun ga irin wani abu ba ku ji abu a bakin mu ba, ku ja baki ku shiru. Mu daban muke, muna da abokanai na gari, muna da abokanai da muka yarda da su, kuma sannan kuɗi ko wani abu bai isa ya canja mu ba. Mu cancanta ce, a cancantar mu da jajircewar mu, in kai mana kyauta wannan za mu karɓa, amma kai baka isa ka zo ka ce ga kaza zo kai tafiyar kaza ba, babu shi. Saboda za mu bi wannan takun, da yanzu Ali Suwaga ba haka yake ba, da yanzu akawun ɗina yana nan, da yanzu arewacin Najeriya da Nijar babu wanda zai kai Ali Suwaga followers, babu. Amma saboda babu hanya ne ta kai ta kawo, gobe a rufe, jibi a rufe, gata a rufe, amma duk da haka muna nan, gaskiyar ce muke buƙata, kuma gaskiyar insha Allah za ta yi mana wando, ta mana riga, kuma ta kiyaye.
A wannan kenan. Idan kuma ka shiga ɓangaren jaridu har ila yau, Za mu ga cewa Nijar na ƙara zuba jari a ilimi domin gina shugabannin gobe. Gwamnatin Nijar ta sake jaddada aniyarta ta baiwa fannin ilimi muhimmanci, tana mai bayyana cewa ilimi shine wato tubalin ci gaban ƙasa da gina makoma mai ɗorewa. A cikin jawabin da ya yi wa al'umma, shugaban ƙasa Janar Abdurrahman Tchiani ya ce makomar Nijar tana da hannu wato hannun matasa masu ilimi, ƙwarewa da kuma jajircewa da za ta ba su damar fuskantar ƙalubalen da ke gaba. A wannan ƙoƙarin, gwamnatin wato gyaran ƙasa na ci gaba da ƙarfafa cibiyoyin ilimin kimiyya, wato ciki har da makarantar kimiyya ta 'yan mata da kuma kwalejojin kimiyya na Niamey, Tawa da Zinder, domin haɓaka ingancin ilimi da horar da ƙwararrun ɗalibai. Tawagar gidan talabijin na ƙasar Nijar RTN ta kai ziyara waɗannan makarantu domin ganin yadda ake gudanar da harkokin koyarwa da karatu. Rahoton ya nuna cewa cibiyoyin na taka muhimmiyar rawa wajen shirya sabbin ƙwararru da za su ba da gudunmawa ga ci gaban Nijar a nan gaba. Har ila yau a cikin wannan jarida za mu ga cewa an gudanar da bikin kammala karatu da karrama ɗalibai a Jan Ruwa, yankin Damagaram. A ranar Lahadi ne 12 ga watan Yuli shekara ta 2026 an gudanar da bikin kammala karatun da kuma murnar nasarar ɗaliban da suka yi fice a jarabawar CPED wato CPEPD a garin Jan Ruwa da ke yankin Damagaram. Taron ya samu halartar wakilan kwamandan wato kamfanin Aguruza, jami'an kula da ilimi na yankin wato inspector, shugabannin makarantu da malamai, al'umman garin Jan Ruwa da kuma wasu jami'an tsaro da kuma ɗalibai. Wato a yayin bikin an yaba da gudanar da nasarar da ɗaliban makarantar suka samu a Jan Ruwa, inda aka bayyana hakan a matsayin abin alfahari ga yankin. Har ila yau an karrama wasu ɗalibai da sauran mutane da suka nuna ƙwazo da bajinta domin ƙarfafa gwiwarsu da kuma zaburar da sauran ɗalibai wato wajen neman ilimi da samun kyakkyawan sakamako a nan gaba. Har ila a cikin wannan jarida za mu ga cewa kashi na biyu taron ranar ƙananan hukumomin Nijar karo na 12 a birnin Maraɗi ƙarƙashin taken tsarin miƙa mulki ga ƙananan hukumomi domin tunkarar ƙalubalen tsaro. Taron ranar ƙananan hukumomi Nijar karo na 12 a birnin Maraɗi ƙarƙashin taken tsarin miƙa mulki wato na ƙananan hukumomi domin tunkarar ƙalubalen tsaro. Kamar yadda kuke gani, wannan bidiyo ne, sai dai ba mu sa muku bidiyon ba, mun ɗan kawo muku taken ne kawai. Idan ko muka matsa gaba kaɗan, za mu ga cewa shugaban tarayyar Afirka AU Mahmud Ali Yusuf ya isa birnin Bamako domin gudanar da ziyarar aiki da nuna goyon baya ga ƙasar Mali.
A filin jirgin sama na Modibo Keita, ministan harkokin wajen Mali Abdoulaye Diop da minista mai kula da 'yan Mali mazauna ƙasashen waje da haɗa kan Afirka Moussa Ag Atta wato su ne suka tarbe shi. Ana sa ran shugaban na AU zai gana da manyan shugabannin ƙasar Mali tare da gudanar da tattaunawa tsakanin tawagogin ɓangarorin biyu kan batutuwan da suka shafi ƙarfafa haɗin gwiwa. Mahukuntan Mali sun bayyana cewa ziyarar na daga cikin sabbin matakan ƙarfafa alaƙa tsakanin Mali da Tarayyar Afirka. Idan muka matsa gaba kaɗan, za mu ga cewa ma'aikatar ayyuka da ababen more rayuwa ta ɗauki matakin gaggawa a ƙauyen Luma bayan mamakon ruwan sama da ya lalata wani ɓangare na titin ƙasa na RN 25 a ƙauyen Luma. Ma'aikatar ayyuka da ababen more rayuwa ta ruwa wato tawagar ƙwararru domin tantance ɓarnar da wato ta tura tawagar ƙwararru domin tantance ɓarnar da kuma fara aikin gyara. An fara sake gina katangar kariya, haka magudanan ruwa, wato haƙa magudanan ruwa da gyara hanyar domin hana ci gaban da zai wato da hana ci gaban zaizayar ƙasa. Ma'aikatar ta tabbatar da cewa za ta ci gaba da sanya ido kan hanyoyin ƙasa a lokacin damina tare da ɗaukar matakan gaggawa a duk inda buƙata ta taso. Idan kuma muka koma jaridar nan ta GF Hausa, za mu ga cewa yanzu yanzu Iran ta sake fitar da gargaɗi ga jiragen ruwa na mashigan Hormuz. Rundunar sojin ruwa ta IRGC ta sake yin gargaɗi ga dukkan jiragen ruwa da ke zirga-zirga a mashigar Hormuz da tekun Oman, tana mai cewa duk wani jirgin da ya kusanci yankin ba tare da bin umarninta ba zai iya fuskantar hari. A cikin sanarwar, rundunar ta buƙaci jiragen ruwa su sauya hanyarsu nan take domin kare lafiyar ma'aikata da jiragen. Tana mai gargaɗin cewa duk wanda ya yi watsi da wannan umarni zai ɗauki alhakin sakamakon da ka iya biyo baya. Wannan na zuwa ne yayin da rikicin yankin ke ci gaba da tsananta, lamarin da ya sa zirga-zirgar jiragen ruwa a mashigar ta Hormuz, wato a mashigar Hormuz ta ragu sosai saboda fargaban tsaro. Idan kuma muka dawo na aka ce Allahu Akbar a cikin wannan jarida. Kamar yadda za mu fara karanto muku labarin, sai mu nuna muku hoton kai tsaye cewa wannan shine wato kabarin da ake danganta Nana Aisha bint Abubakar radiyallahu anha a makabartan Jannatul Baqi'a da ke Madina, ƙasar Saudiya. Nana Aisha radiyallahu ta'ala anha ta kasance ɗaya daga cikin uwayen muminai kuma fitacciyar mai ruwayar hadisai. Ta ba da gudunmuwa wajen yaɗa ilimin musulunci bayan wafatin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Jannatul Baqi'a, wannan makabarta na ɗaya daga cikin mafi darajar makabartu a tarihin musulunci, inda Aka binne sahabbai da dama da iyalan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ji ƙan Nana Aisha radiyallahu ta'ala anha da dukkan sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya sa mu kasance masu koyi da kyawawan halayensu, amin. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallam. Ga hoton makabartan kabarin sosai, kamar yadda gashi nan ya ɗan fi fitowa sosai yanzu. Wannan shine. Idan muka matsa gaba kaɗan, za mu ga cewa jaridar nan ta GF Hausa ta ƙara ruwaitowa cewa yanzu yanzu Iran ta sanar da kai sabbin har-hare kan sansanonin sojin Amurka a Kuwait. Sojojin Iran sun ce sun ƙaddamar da wani sabon jerin har-hare ta amfani da jiragen yaƙi marasa matuƙa, wato wanda ake kiransu drones, kan wuraren da sojin Amurka ke amfani da su a ƙasar Kuwait. A cewar sanarwar, har-haren sun nufi sansanin sojin Amurka, tsarin kariyar sararin samaniya, makamai masu linzami da cibiyoyin tallafawa ayyukan soja. Iran ta bayyana cewa ta ɗauki wannan mataki ne a matsayin martani ga abin da ta zargi Amurka da ci gaba da kai wa ƙasarta har-hare ba tare da halaccin ƙasa da ƙasa ba. Har ila yau a cikin wannan jarida za mu ga cewa yanzu yanzu Amurka ta sanar da shirin killace dukkan tashoshin jiragen ruwan Iran. Cibiyar Joint wato Maritime Information Center G watan JMIC ta sanar da cewa daga ƙarfe 8 na daren agogo GMT, wato na ranar 14 ga watan Yuli, sojojin ruwan Amurka za su fara aiwatar da matakin killace dukkan tashoshin jiragen ruwa da yankunan gaɓar tekun Iran. Sanarwar ta ce matakin zai shafi dukkan tashoshin jiragen ruwa da tashoshin fitar da mai na Iran, sai dai ta bayyana cewa jiragen ruwan na ƙasashen da ba Iran ba za su ci gaba da wucewa ta mashigar Hormuz, yayin da kayan agaji da a ba su izini shiga ne za a ba su shiga ne bayan an gudanar da bincike. Har ila yau a cikin wannan jarida sun kawo ɗan guntun rahoto a kan yanayin wato kuɗin ƙasar Iran. Aka ce kuɗin Iran na daga cikin kuɗaɗe da suka fi fuskantar koma baya a daraja masu yawa a duniya. Sai dai duk da hakan, ƙasar ta ci gaba da gina muhimman fannoni kamar ilimi, lafiya, tituna, samar da wutar lantarki, tsaro da kuma ci gaban fasaha. Iran ta shafe fiye da shekaru 40 tana fuskantar takunkuman tattalin arziki daga ƙasashe da dama, musamman Amurka da wasu ƙawayenta. Duk da waɗannan ƙalubale, ƙasar ta ci gaba da bunƙasa a wasu fannoni na cikin gida tare da dogaro da masana'antunta da ƙarfafa samar da kayayyaki a cikin ƙasa. Darasin da ake iya ɗauka shi ne, ƙarfin tattalin arzikin ƙasa ba ya ta'allaka ga darajar kuɗinta kaɗai, har ma da yadda take samar da ababen more rayuwa, masana'antu da ayyukan yi ga al'umma. Wannan shi ne. Har ila a cikin wannan jarida za mu ga rahoton da ake yaɗawa ɗin nan na cewa Faransa ta ware Euro biliyan 36 don ƙarfafa tsaro. Shugaban ƙasar Faransa Emmanuel Macron ya sanar da wurare wato ya sanar da ware Euro Biliyan 36 domin ƙarfafa tsaron ƙasar cikin shekaru 5 masu zuwa. Macron ya bayyana cewa manufarsu ita ce tabbatar da zaman lafiya, kare 'yanci da walwalar al'umma, ya kuma jaddada cewa Faransa a shirye take ta ɗauki duk matakin da ya dace domin cimma wannan buri, ko da hakan zai buƙaci sadaukarwa mai tsanani. Har ila cikin wannan jarida za mu ga cewa da ɗumi-ɗumi Iran ta ce ta yi harbin gargaɗi kan wasu jiragen ruwa biyu a mashigar Hormuz. Dakarun wato IRGC na Iran sun ce sun yi harbin gargaɗi kan wasu jiragen ruwa biyu da suka yi ƙoƙarin bi ta mashigar Hormuz ta hanyar da hukumomin Iran suka ce ba a amince da ita ba. Rahotanni daga kafafen yaɗa labaran gwamnati na Iran sun bayyana cewa matakin ya biyo bayan yunƙurin jiragen na ƙetare mashigar ba tare da bin umarnin da aka gina wato aka gindaya ba. Iran ta ce harbin gargaɗi ya sa jiragen suka dakata wato suka dakatar da yunƙurinsu wato na shigowa. Shin me za ku ce akan wannan lamari? To, da wannan rahoto ne muke ga za mu tsaya a nan, sai mu haɗu ku a rahoto na gaba. Muna muku fatan alkhairi. Assalamu alaikum wa rahmatullah, masha Allah.